Shi yasa ana iya sake mace a farkon azumi kuma ta gama iddata, ɗaura mata aure ranar sallah. Kuna fahimta ai? A sake ta wato a daren azumi, daren da aka ga wata, a ɗaura mata aure har ta gama iddata ranar sallah. Ana dawowa daga idi a ɗaura mata aure a kai ta ɗakin mijinta har ta gama idda. To wani ya ji wannan ya ce a wata ɗaya? Eh, a wata ɗaya. Kamar yaya? To misali ta yi jini, ta yi tsarki, tana cikin tsarkin nan bai kula ta ba, ƙila dama ta kai sati 2 da tsarki. Shikenan an ce an ga jaririn watan Ramadan, ana murna, alhamdulillah, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam, ana murna. Sai zo ya ce mata to ga takardarki, ya sake ta. Kaga gobe za a tashi da azumi, gobe 1 ga Ramadan, cikin dare sai jini ya zo mata. Akwai matan da awa 3 jini yake zuwa musu, shikenan sun gama. Wasu awa 4, wasu awa 6. To ya sake ta misali ƙarfe 7, kimanin ƙarfe 12 ko 11 sai jini ya zo mata. 1, 2, 3, 4 jini ya ɗauki, ta gama haila, sai ta yi tsarki ɗaya. Ina jin kun bayanta. Shikenan ta tsarkaka, aka yi sahur da ita, aka ɗau azumi. Bayan sati 2 da daddare, wato bayan shuɗewar kwana 15, da daddare shi ma kimanin 12 ko 11 sai jini ya zo mata. 1, 2, 3, 4, kawai sai ta ga jufuf, ra'atil jufuf, kawai sai ta ga jini ya ɗauki. Shikenan ta tsarkaka, aka yi sahur da ita. Nawa kenan? 2. Shikenan an ga jaririn watan Ramadan bayan sati 2 ana murna, da daddare kamar 12 sai jini ya zo mata. Shikenan tammal kalam, magana ta gane. 1, 2, 3, 4 zuwa asuba ta tsarkaka, ta ci ado, an je idi da ita, an dawo, sai me? Sai ɗaura aure. Kun gane karatun ai? Kun ga a wata ɗaya har ta yi iddata ta gama. Eh? A to kuma menene ba a yi? Wanne ne ba a yi? A yi kila wajen idin wani ya ganta, ya ce kai, ya ga wata fata sha kwalliya ta haɗu, ya biyo kenan aka ce ai dama yau ma ta fita daga idda, to sai me kuma? Ba sai ɗaura aure ba. Dama ba zaura ana bata lokaci ne. Wato wannan ilgazi ne malamai suke yi, suna kawo wani abu ne na ilimi wanda kuma a aikace zai iya faruwa. Ina jin kun fahimta, zai iya kasancewa. To saboda haka wato idan ka ji an ce ai ga wata a wata ɗaya ma aka gama komai, kar ka daka tsalle ka dire ka ce to billahi lazi ƙarya ne, ka tada rigima. A'a, ka je ka bincika. Ka jahili ne baka san komai ba. To ka je ka tambayi malamai hakan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Amma yanzu da haka zai faru daga sai a ce ai a wata ɗaya fa, a daren da za a ɗau azumi fa aka yi sakin, wai ranar sallah aka ce an ɗaura aure, wani ce a ka ce a je a jefe su kawai, wallahi zina ne. Ko ba haka ba ne? Yanzu da yake mutane kawai da molanka suke addini, sai a ce ai ya kamata wani limami ne ma ya kamata ma a je shi ma a ɗaure shi, shi ma a je a kamo shi. To wannan malamai suna ilgazin sai yana iya kasancewa, amma wannan ai ba zai yiwu ba sai idan an bi umarnin Allah. Shi yasa aka ce fatalliquna li iddatihinna, ta yi jini ta yi tsarki baka taɓa ta ba sai ka sake ta. Ka taɓa ta to magana saki bai taso ba. Tana cikin jini ka ce ka sake ta, a'a, ba a yadda ba. To amma abin tambaya, idan kai sakin a kowane hali cikin waɗannan halayen, sakin ya saku ko bai saku ba? Ta yi tsarki ka taɓa ta ka sake ta, sakin ya saku ko bai saku ba? Tana cikin jini sai ka ce ka sake ta, kuma tana cikin ƙazanta, tana cikin jinin, sakin ya saku ko bai saku ba?
To nan mahalli ne na saɓani. Lokacin da muke karatun Alwajiz, duk mun karanto, lokacin ba mu dan zurfafa cikin maganganun malamai sosai ba. Kun san iya karatunka iya fata wanda zaka bayar. To a wancan lokacin mu ma haka muka dire muka kafe.